Kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Muleka Kudu, wanda MU Hausa TV take tare da Sirrin Kasuwa TV Abuja take gabatar muku, wanda ni Maryam Umar zan kasance tare da ku tare da abokiyar aiki na Hafsat Faruk. A koda yaushe wannan shirin yana tattauna tare da mashahuran mutane wanda sunansu ya yi suna a duniya, da ma manyan 'yan kasuwa masu sana'ar gwangwan fawa, fatauci, gwari da kuma sauran masu sana'ar duniya. Wannan shirin namu ya samu nasarar shigowa wannan kasuwa mai albarka da ke garin Fatakwal da ke jihar Rivers, inda muka samu nasarar tattaunawa da Umar Hassan.
Kamar yadda muka ji sunanka, za mu so mu ji daga bakinka da kuma takaitaccen tarihinka, sannan wannan sabon ƙungiyar da kuka kafa ta, me kuke so ku cimma?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A sunana Umar Hassan. Ni mutumin Zamfara ne. Zurmi Local Government. Amma Allah da ikon shi na zo Port Harcourt on 2006. Na zo Port Harcourt tun lokacin da ana sana'an paper cement. Ba a sana'an wannan ƙarfe ɗin nan hakan nan, babu wanda yake siya, sai dai a zubar. So yau da gobe, yau da gobe, ga ta nan Allah ya albarkace mu da ita. Yanzu ƙarfe ya zama wani abu a cikin sana'ar gwangwan. A kwana a tashi, a kwana a tashi, gashi nan kuma Allah ya taimake mu, tun muna ƙarƙashin wa'yansu, gashi yanzu har shugabanci ya dawo a hannuwanmu. Me a hannunmu, sunana Umar Hassan, sannan sai chairman ɗina da ya umarce ni da a yi wannan zama da ni shine Alkasim Yusuf, shi kuma ya fito daga Kano.
Wane fatan alkhairi kake da shi ga al'umma wannan ƙungiya?
Fatan alkhairin da nake da shi a cikin wannan tafiya, ina kira ga al'umman da suke cikin wannan kasuwa da wannan ƙudurin da muke da shi yanzu nan na new government, insha Allahu duk wasu matsalolin da muke fuskanta da su akan harkar nan ta sana'a gwangwan dangance daga gwamnati, muna son mu kiyaye su. Insha Allahu kowa zai ji daɗin wannan tafiya da izinin Allah, inda Allah ya sa an ka ba mu haɗin kai.
Ga mai sha'awar shiga wannan ƙungiya, akwai hanyoyin da zai bi don samun?
Eh, yanzu nan ƙungiya a buɗe take, saboda ana registration. Akwai new registration da muke da shi ya cewa duk wanda yake cikin wannan kasuwan, to akwai form da muke saida mashi wanda kwatankwacin kuɗin shi ba su kai wani abu ba, amma saboda dai mu gane cewa lalle kai mutum ne mai gaskiya sannan mai son a zauna lafiya, shi yasa muke son sunan ka shigo cikin register member, saboda ba za ka iya zuwa kai wasu abubuwan da ba su dace ba, a zo gwamnati ta zo ta ce mana tana neman wane wane. Idan mun ka duba, in ya zama register member ne, za mu iya sanin cewa ga abin da ƙungiya ya kamata a ce ta yi. Idan kuma ba register member ba ne kuma, za mu ce ba gwamnati cewa wannan ba a ƙarƙashin mu yake ba, gaskiyar lamari.
Yanzu kamar da ƙalubalen da kuke samu na yawan shigan jami'an tsaro suna kawo muku wannan, a wannan tafiya ta wani irin tsari kuke yanzu don magance wannan?
Eh, to yanzu dai Allah da ikon shi ya samu dan samu nasarori daban-daban, kamar makamancin irin yanayin rayuwa yanda ta lalace. Ƙananun yara sukan shigo cikin kasuwar mu ta railway, suna irin yanayin abubuwa waɗanda dai ba na jin daɗi ba ne, especially ƙananun yara mata, wanda ba halin mu ba ne mu 'yan arewa a ga cewa irin wannan sabgar ta zo ta shige cikin mu. To Allah da ikon shi da taimakon al'umma, cabinet na hukumar na ƙungiyar nan da muke da suwa, mun samu mun yaƙi waɗannan matsaloli, kuma Allah ya taimake mu mun samu nasara a waɗannan sun kau. Sai kuma ƙalubalen da muke samu dangance da hukumar tsaro ta cikin Najeriya mai albarka. Allah da ikon shi, mu ma matakin da muka ɗauka a matsayinmu na new government, muna zuwa muna ziyartar su manya-manyan su, muna gaigaya musu irin ƙudurorin da muka zo da shi. Allah da ikon shi kuma sun amince mana, sun ce mana lalle za su ba mu gudunmuwa 100% akan irin ɓata garin da suke shigowa cikinmu, suna amfani da sunanmu da yanayin kasuwancinmu suna ɓata mana suna. To sun ce lalle duk inda muka samu wannan matsalolin mu yi ƙoƙari mu kira su, insha Allahu za su taimaka mana. Sannan sai kuma irin yanayin yadda gurin ya zauna can shekarun baya, to yanzu gaskiyar lamari Allah da ikon shi ya sa an ɗan fara samun daidaito, irin kuma yanayin challenge na jami'an tsaro ɗin kuma sun ragu sosai.
A nan wani kira za ka yi da shawara musamman ga matasa da suke cikin wannan sana'a ta?
Eh, to kiran da zan yi a matasa, kowane matashi da yake cikin harkan, wanda yake cikin wannan ƙasa mai albarka Najeriya, ya riga ya san cewa yanzu idan ka zauna gida fa babu wanda zai baka. Allah ne kawai zai baka. To Allah kuma da ya ce zai baka, sai da ya ce ka tashi ka nema sannan ya taya ka.
So kiran da nake yi daga manya har yara, kowa ya ƙoƙari ya bi hanya mafi alkhairi, ita ce ta nema hanyar kasuwanci, tsarkakakken kasuwanci, kowane iri ne, inda ka san cewa a wurinka ba haramun bane, kuma ya zamanto a addinin Musulunci bai haramta ba ko a Christianity, to ka yi ƙoƙari ka kare mutuncinka a wannan kasuwancin da kaga cewa ya cancanta da kai shi.
To, ga wani memban ku da yake son mu'amala da ku, wannan ƙungiya ta ku, ko akwai wani, ko da ya shiga wani hali, akwai wata namba waya da zai iya neman ku?
Eh, lalle akwai ƙoƙarin da muke yi a wannan tafiya da muke yi yanzu na mai ɗimbin albarka, na cewa duk wani memba da yake cikin wannan kasuwar, muna ganin cewa idan Allah ya taimake mu, wannan burin da muke da shi ya riga ya samu karɓuwa a hannun al'umma, kowa ya yi rijista ɗin nan, to kasuwar mu sai an waye gari an ce ɗan sanda in ya shigo nan ba dai don ya zo binciken kayan wani ba ko kuwa a'a don ya zo ya kama wani, sai dai ya zo wurin shugabanni, ya zo idan wanda za a iya ma alkhairi ne a yi mai alkhairi. Idan kuma har ya zo da sunan memba cewa ga wanda yake nema, to za mu yi ƙoƙari mu shugabanni mu ga cewa mun yi abin da ya kamata a ce mun yi a ɓangaren ƙungiyar nan ba tare da ya samu wani mummunan abin nan ba.
Faɗi namba waya ta ƙungiya ko da ana buƙatar mu'amala da
Eh, to yanzu ƙungiyar mu gaskiya sai dai phone number nawa na shugabannin.
Wanda kuke shugabanta a wannan kasuwa.
Eh, to fatan alkhairi daga wannan kasuwa da muke amfani a cikinta mai suna Railway Fruit Garden and 2B Railway Scrap Railway, na manta fa, sai dai in ci ga abin da zan ci. Fatan alkhairi zan yi a kan shugabanninmu, daga tsofaffin shugabanninmu har sababbin shugabanninmu. Don Allah don Annabi mu ba kawunan mu haɗin kai. Sannan duk inda an haka cewa akwai matsaloli sun zo za su faruwa, kar mutum ya zauna ido biyu. Inda har ya zamanto yana neman abinci a cikin wannan kasuwa, ya yi ƙoƙarin zuwa ya ga cewa ya abubuwan nan za su kasancewa. Yan abin da zai iya ba da shawarwari ne a kansu tun kan da abin ya zo ya yi yawa, to kaga sai ya ba da irin abubuwan da ya kamata a ce gudunmuwar da ya ba da ba tare da an zo an samu matsala ba. Ba sai an samu matsala ba kuma kana register member a cikin ƙungiyar nan, ka zauna sai an zo an samu wani mummunan abu, sannan ka koma gefe kana cewa ai kai kaga waɗanda sun kai creating na abu nan. To gaskiyar lamari ba ma jin daɗin wannan abubuwan. Abin da muke so, ba ya zama dole sai hukumar wuri ɗaya za ta iya kai kanta ga irin wasu matsalolin da ake ganin cewa za su iya yawa in sun kai escalating su shafi kowa. A'a, in dai ya zama to kana iya neman abinci a wurin nan, safiya ta waye ka fito, maraice yayi ka je gida, to ya zama wajibi a wajen ka duk abin da kaga cewa zai kawo mana naƙasu a wurin kasuwancin mu, ka yi ƙoƙari ka ba mu gudunmuwa a kan shi, ko dai ka kira mu ko kuma kai ka kanka ya zama to ko da wani shugaba zai zuwa wurin nan ya same ka a wurin nan, kana iya ƙoƙarin ka akan wannan tsarin tafiya. Sannan sai kuma dokokin da muke da su a cikin wannan kasuwanci namu. Number one shine ba ma sayan government property. Duk abin da ya shafi government property, gaskiyar lamari ba mu lamunta ba. Daga signboard har zuwa railway sai manhole gutter da irin wasu abubuwa dai wanda ya zamanto duka haramun ne a harkan gwamnati, mu ba ma bukatan su, ba ma siya su. Amma Allah da ikon shi muna nan muna kira a membobinmu kowa ya kiyaye, don kar ya zamanto an je an yi vandalizing ɗin kayan gwamnati an kawo ma. A matsayin mu na shugabanni ba rufe ka za mu yi ba, za mu yi ƙoƙarin hannun taka a hukuma. Gaskiyar lamari hukuma ta ɗauki matakin da ya dace da kai. Sannan sai kuma kira na biyu, a duk wani memban da yake cikin wannan kasuwa ta railway ko wanda yake sha'awar shigowa, to ya sanin cewa kasuwar mu tana da dokoki. Doka ta farko ita ce kasuwa ta rufe da bakin ƙarfe 10 na dare zuwa ƙarfe 6:30 na safe za a iya buɗe ta a yi kasuwanci da ita. Muddin hakan ya kasa samuwa, to duk wanda mun ka samu da shi a cikin wannan kasuwar yana kasuwanci da daddare, to a gaskiyar lamari ƙungiya za ta iya ƙoƙarin da ta yi a kan shi ko shi waye. Idan Allah ya taimake mu ka bi wannan doka, to mu muna fatan haka ya fi zama mana alkhairi, ba don ba ma an shi shugabanci ba ne domin mu musguna wa kowa. Muna son cewa ya zama to mulkin mu ya shiga tarihi da za a ce lalle gwara mulkin mu so dubu tare bisa ga nau'in su.